Top.com.
Littafin Iliya ɗan mai ƙarfi na Ahmadu Ingawa. A wani gari can cikin ƙasashen gabas, an yi wani mutum ana kiransa Sahabi da matarsa wai ta Murjanatu. Suna zaune cikin gidan gona, ba waɗansu wadatattu ba ne sosai, amma kuma gonaki. Abin da ya rage musu jin daɗin zaman duniya shine rashin magaji kawai. Allah bai nufe su da samun ɗa ba. Shekara da shekaru suna ta neman haihuwa, amma ba su samu ba. Ran nan kwanci tashi sai Murjanatu ta samu ciki. Kada ka so ka ga irin murnar da Murjanatu da Sahabi suka yi. Tun cikin yana da wata 4, Sahabi ya soma tanadin iccen biki. Ran nan da rana tsaka, Sahabi yana aiki a bayan gida cikin gona, sai ya ji an rafsa guda har sau 3. Sahabi ya jefar da fatanya ya sheko da gudu cikin gida. Da zuwansa ya tarar da abin da yake nema ya samu. Murjanatu ta sauka, ta samu ɗa namiji Santilo. Da ranar ta kewayo, jama'a suka taru, aka raɗa wa jaririn suna Iliya. Ana nan har yaro ya kusa isa yaye, sai rashin lafiya ya same shi, ƙafafuwansa duka biyu da hannu guda suka shanye. Shi kenan ya zauna a haka har ya girma. Daga kan ɗan gadonsa baya iya fita ko ina, sai dai in an fita da shi. Iyayensa suka yi baƙin ciki ƙwarai suka haƙura. Wata rana iyayen Iliya sun tafi gona, ba kowa gidan sai shi kaɗai kan gadonsa, yana ta tunanin yadda duniya take, yana ƙulle-ƙullen abubuwan da zai yi da yana da ƙafafu. Kwamfa sai ya ji an yi sallama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sai Iliya ya amsa, alaikas salam. Kowane ne ya shigo. Sai ga waɗansu mutane su uku suna sanye da tufafi irin na Larabawa, sun yi shiga alhazai, kowannensu yana riƙe da doguwar tasbaha yana ja. Suka zauna, Iliya ya yi musu maraba, suka amsa masa da murna. Iliya ya dubi mutanen nan da kyau, ya ga ba irin mutanen da ya saba gani ba ne. Sai ya zaci ko irin mutanen nan ne da yakan ji ana cewa suna bi gari-gari suna wa'azi. Malaman nan suka tambayi Iliya ko akwai wani abinci ya ba su su ci. Iliya ya ce ba za a rasa ba, ku duba inda duk kuka gani ku ɗauka ku ci, ba na iya tashi balle in duba muku. Suka tambaye shi abin da ya same shi, ya ce wurin nan da kuka gani tun da aka haife ni a nan nake, ban taɓa leƙa ko ƙofar gida ba, ko bayan ɗaki ma sai an kai ni. Allah sarkin jin ƙai, ashe malaman nan ba mutane ba ne, mala'iku ne aka aiko su su jarraba Iliya kuma su warkar da shi. Sai ɗayansu ya ɗebo ruwa cikin ƙwarya ya yi addu'a ya ba Iliya, ya ce wanke fuskarka da jikinka. Iliya ya karɓa da hannunsa mai lafiyar ya wawwanke kamar ƙiftawa ido, sai ya ga jikinsa sarai kamar ba nasa ba. Ƙafafuwansa da hannunsa shanyayyu duk sun miƙe, har in ba wanda ya sani ba, ba wanda zai zaci Iliya ya taɓa tawaya. Ya miƙo ƙafafuwansa ƙasa daga kan gado, ya gurfana gaban malaman nan ya musu godiya. Cikin murna ya je ya ɗauko madara ya durƙusa ya basu. Wannan ya kurɓa ya miƙa wancan, har ya kewaye dukkansu. Sa'an nan babban sa ya miƙa wa Iliya ya ce kai kuma sha Iliya. Iliya ya karɓa ya sha. Jim kaɗan ɗaya daga cikin malaman nan ya ce wa Iliya, yaya kake jin jikinka yanzu? Iliya ya ce na ji wani sabon ƙarfi ya zo min, har ina jin kamar ƙasa ba za ta iya ɗauka ta ba. Sai babban sa ya ce wa Iliya ya ƙara kurɓa madara. Bayan da Iliya ya ƙara shan madarar, sai malamin ya ce to Iliya, ka gasgata tsarkakakken sarki, ka bi umarninsa, ka yi dukkan abin da ya hore ka da shi, za ka fifita daga dukkan mutanen ƙasar nan, za a ji sunanka ko ina cikin duniya. Komai wahala, komai hatsari, kada ka yanke ƙauna ga Ubangijinka. Kuma wannan abu tabbatacce ne kuma rubutacce ne cewa ba za ka mutu a wurin yaƙi ba komai tsananinsa. Duk cikin duniyan nan ba wanda zai samu nasara a kanka sai mutum ɗaya tak, ana kiransa Wargaji. Za ka haɗu da shi, amma ko kaɗan kada ka yi faɗa da shi. Yanzu ka ɗauri aniya ka tafi birnin Keb, kada ka ce za ka tsaya ka ɓata ƙarfinka a gona ko a lambu ko a daji. Suna ƙare magana sai Iliya ya nemi malaman nan ya rasa.
Ya ɗumauta, hankalinsa ya tashi, domin bai san dalilin da za shi birnin Kib ba. Gashi ko malaman sun ɓace, balle ya tambaye su. Ya ga abu duk kamar cikin mafarki. Zuwa can hankalinsa ya dawo, ya yi godiya ga Ubangiji, ya nufi gona wurin iyayensa, ya tarar da su sun yi aiki sun gaji, suna kwance suna ta sharar barci. Ya sallama ba su farka ba, sai ya matsa ya ɗauki gatari ya dubi wani ƙaton reshen kuka ya sare. Cikin inuwarsa kuwa iyayensa ke kwance. Da ƙarar saran da ta faɗuwar itacen duk ba su sa iyayen Iliya sun farka daga barcinsu ba. Sai ya ɗauki sauran gatarinsu ya kafe su a jikin itace, ya koma wani wuri ya ɓoye yana dariya, ya ce a ransa in sun farka za su yi aiki ba su ga gaturansu ba, ai sa nema. Can da zafin rana ya buge su, sai suka farka firgigi, suka duba sama suka ga an sare reshen kukar, suka yi mamaki don su tabbata sare wannan ice cikin ɗan lokaci haka sai dai kamar ƙarfi 10. Suka duba ba su ga kowa ba, sai gaturan su kafe ga itace. Suka yi suka yi su cire suka kasa. Da Iliya ya ga sun kasa sai ya fito yana dariya, ya sa hannu ɗaya cire musu gaturansu. Ganin Iliya haka sai suka bar mamakin sare ice da na kafe gatura, suka koma mamakin Iliya. Duk wuri ya tsit, da uwar Iliya da ubansa suka kafa masa ido ƙuri, amma ba su gane shi ba sosai, don ku sun san irin halin da suka bar shi a gida. Uban dai sai dubansa yake daga ƙasa har sama. Can suka gane dai ɗansu ne Iliya ya zama haka. Sai uban ya tada kansa sama ya yi wa Allah godiya. Saboda mamaki iyayen Iliya suka kasa ce masa komai. Sai Iliya ya durƙusa gabansu ya ba su dukkan labarin abin da ya faru, ya kuma nuna musu zama irin nasu ba zai yi masa ba. Ya ce an umarce shi ne ya tafi birnin Kib. Iyayensa suka ta murna ganin ɗansu ya miƙe, amma kuma suka yi juyayi da baƙin ciki saboda rabuwa da shi. Iliya ya sake durƙusawa, ya rausasa murya, ya ba iyayensa haƙuri, ya yi musu magana mai daɗi yadda ransu zai yi ɗan sanyi. Sa'an nan ya roƙe su gafara, ya yi bankwana. Tun daga nan wurin ya kama hanya zuwa birnin Kib. Yana cikin tafiya sai ya gamu da wani mutum yana jaye da wani ɗan dukushin doki. Iliya ya tambayi mutumin ko zai sayan masa da shi. Abu kamar wasa, mai dukushi ya yadda, suka yi ciniki. Iliya ya sani ba shi da kuɗi, amma don kada a ƙure shi sai ya sa hannu kawai cikin aljihu kamar da wasa, sai ya ji kuɗi a ciki, ya ɗauko ya biya doki. Daga nan sai wani tunani ya zo masa, ya ga ya fi kyau ya koma gida ya kiwata dokin, sa'an nan ya sake fita. Sai ya juya ya koma gida. Iliya ya sa wa dokinsa suna Kwalele. Ya shiga kiwonsa yana horonsa yadda zai saba da wahala da jure yunwa. Kafin wata 3 Dukushi ya cika ya zama ingarma wanda ba kamar sa a nan kurkusa. Ya zama sai harbin iska yake a turki, har ya fi ubangijinsa ƙosawa a tafi. Da Iliya ya ga lokacin tafiyarsa ya yi, sai ya je wurin iyayensa ya shaida musu. Ya roƙe su gafara, suka yi masa kyakkyawar addu'a, suka yi bankwana da juna. Kashe gari tun da asuba Iliya ya shirya, ya hau Kwalele ya tafi. Iliya ya miƙa cikin daji yana ta tafiya. Bai san inda yake nufa ba har dare ya masa. Ga gajiya da yunwa, ga ƙishirwa, kuma ga dokinsa ya gaji. Yana dai ta tafiya ne kurum. Kwamfa sai ga wani lambu a gabansa cike da 'ya'yan itatuwa da furanni masu ban sha'awa. Daga tsakiyar lambun kuma akwai wata alfarwa, wato tanti ta farin alharini a kafe. Iliya ya sauka ya ɗaure dokinsa, ya je ya leƙa cikin alfarwar, bai ga kowa ba sai gado na ƙarfe da shimfiɗu da matasan kai. Bai yi wata wata ba sai ya haye gadon ya kwanciyarsa, ya ta share barci har gari ya waye. Rana ta sake faɗuwa, dare ya yi, gari ya sake wayewa, har dai wajen kwanaki 3 bai farka ba. A ranar daren ukun, Iliya yana tsakar barci sai Kwalele ya rinka jin wani irin motsi da rugunniya an nufo wajen alfarwar nan, kamar dai hadari ya taso. Ƙasa na motsi kamar za ta tsage, itatuwa suna ta faɗuwa, har koguna suna fantsamar da ruwa cikin daji. Sai Kwalele ya haniniya da ƙarfi don Iliya ya da kaya iri-iri na zinare da lu'u-lu'u da jauhari. Tana sanye da waɗansu irin takalma Na saƙaƙƙen jan alharini. Fuskarta sai ƙyalli take kamar madubi. Tana da dogon wuya, ga idanu dara-dara, hanci har baka, gashin kanta sai ta sa hannu ta tattara shi don kar ya zuba ƙasa. Wargaji ya kama hannun matan nan suka shiga cikin alfarma. Ta buɗe wata jaka, ta fito da teburi ta girke, ta fito da abinci da abin sha, suka zauna suka ci suka sha suka ƙoshi. Sa'an nan Wargaji ya hau gado ya kwanta, ta riƙe masa fifita. Nan da nan barci ya kwashe shi. Da ta ga yayi bacci sai ta fito don ta miƙe ƙafa ta kuma ɗebe kewa cikin lambu. Tana tafa tana rera wata irin waƙa a hankali mai daɗin gaske wadda ke jirkita hankalin mai sauraron ta. Can sai ta ɗaga ido sama ta hangi Iliya bisa itace maƙe, ta dube shi da kyau ta ce, ya kai wannan kyakkyawan saurayi, sakko. Nan da nan Iliya ya sako da rawar jiki, ta kama hannunsa suka shiga cikin alfarwa. Wargaji yana ta sharar barci, ta buɗe bakin aljihunsa ta saka Iliya ciki. Iliya ya ji kamar an saka shi cikin wata rijiya mai zurfi. Bayan an jima kaɗan Wargaji ya tashi daga bacci, ya shishshirya, ya ɗauki yarinyar nan ya saka akwati ya kulle, ya sarƙafa akwatin nan a kwacciyar siddi. Ya kama hanyar gida. Ya doshi waɗansu dogayen tsaunuka da ake kira tsarkakakkun duwatsu. Wannan wuri ba mahalukin da ya taɓa zuwa gare shi, babu kwa mai iya zuwa wurin. Nan ne fadar Giji-giji uban Wargaji. Akwai gine-gine masu ƙawa iri-iri a wurin, akwai dukiya da samun duniya kowanne iri a wurin. Shi Giji-giji ya fi Wargaji girma da cika da ƙasaita da kwarjini da cika fuska, amma ya tsufa ainin har ya kai ga makanci. Suna cikin tafiya sai Wargaji ya ga dokinsa baya sauri sosai kamar yadda ya saba, kuma yana tafe yana sassarfa kamar zai faɗi. Wargaji ya fushi ya buge shi, sai dokin ya ishara ya ce, ya haƙuri ya shugabana, ƙarfina nan ɗauke ka ne kai da uwar gidan kaɗai, amma ba ni da ƙarfin da zan ɗauki halittu uku. Wargaji ya dudduba ko ina bai ga kowa ba, sai ya ji aljihunsa da ɗan nauyi, ya sa hannu ya ɗauko Iliya ya dube shi da kyau ya ce, kai bil'adama, yaya aka yi har ka zo nan har kuma ka shiga cikin aljihuna? Iliya koyaushe mai tawakkali ne ga Ubangiji kuma ba shi da tsoro. Ya dubi Wargaji sosai ba da wani tsoro ko razana ba ya ce, shugabana, uwar gidanka ce ta saka ni cikin aljihunka ya shugabana. Nan da nan Wargaji ya cika da fushi, ya ɗauki akwatin nan da matar ke ciki ya jefa da shi bisa waɗansu duwatsu a tsakiyar wani kogi ya ce, zauna nan mutuniyar banza, nan zaki ta zama har ranar tashin kiyama. Wargaji ya ɗauki Iliya ya rungume a gabansa kan doki suka ci gaba. Zuwa can Wargaji ya huce ya tambayi Iliya ƙasarsu da garinsu da labarinsa duka dai. Iliya kuma ya kwashe labarinsa tun daga farko zuwa ƙarshe ya faɗa masa. Nan take sai soyayya ta ƙulla tsakaninsu, suka ci gaba da tafiya suna ta labari kamar abokai. Amma kafin su isa gida sai Wargaji ya faɗa wa Iliya cewa idan sun isa gida zai kai shi don ya gaida Giji-giji wato ubansa. Ya faɗa masa idan Giji-giji ya miƙo hannu don su gaisa kada Iliya ya miƙa masa hannu. Ya ce masa da sun isa akwai maƙera a ƙofar gidan. Iliya ya yi maza ya saka ƙarfe a wuta, idan Giji-giji ya miƙo hannu su gaisa ya miƙa masa ƙarfen nan a maimakon hannunsa. Iliya ya ce to, suka ci gaba da tafiya har suka kawo ƙofar fada. Iliya ya cika da mamakin irin ginin wurin, wato yadda aka yi shi da farin dutse, aka yi masa zane iri-iri, daga ciki kuma ko ina ka duba sai kujeru da shimfiɗu, hatta tagogin gidan na madubi ne, ga labule launi iri daban-daban, ga fitilu ko ina da dai sauran kayan daula da ni'imomin duniya. Zuwa can Giji-giji ya fito ya tsaya ƙofar zaure don ya yi wa Wargaji barka da zuwa. Ya tambaye shi garuruwan da ya je. Wargaji ya faɗa masa ya je ƙasashen gabas ne, har daga can ya samo aboki. Giji-giji ya ce a kawo Iliya su gaisa. Dama da isassu, Iliya ya sa wani ƙaton ƙarfe cikin wuta, ya yi ta zuga, ya yi jajawur, yana jira ne a kira shi. Wargaji ya zo suka tafi. Giji-giji ya miƙo Iliya hannu don su gaisa, sai Iliya ya miƙa masa ƙarfen nan. Giji-giji ya rintse ƙarfen kamar wanda ke gaisawa da wani. Zuwa can ya saki ƙarfen ya sanyi, ya ce lalle Wargaji ka samo aboki wanda ya kamace ka.
Ya cancanci ya zama abokinka sosai. Kashe gari da suka fito ƙofar gida, suka tsaya suna hangen filin karkara da itatuwa. Iliya ya duba haka, ya hangi dokinsa kwalele yana kiwo kusa da gidan. Murna ta kama Iliya, ya ruga ya kamo shi. Wargaji ya ta mamakin wannan irin doki. Nan da nan suka ɗaure shi a turke, aka zuba masa abinci, aka ba shi ruwa ya sha. Maraice na yi, su Wargaji suka hau da kansu suka tafi shan iska. Suka bi ta gefen tsaunin nan tutar, suna taɓe suna annashuwa. Suka yi ta tafiya har suka kai ga wani wuri mai duwatsu. A kusa da duwatsun sai suka ga wani akwati a buɗe, an rubuta wannan akwati an yi shi ne domin me shi, ba kuwa zai yi daidai da kowa ba cikin duniyan nan sai me shi. Ashe dama wannan akwati saboda Wargaji aka yi shi. Sai Iliya ya ce bari in gwada in gani ko nawa ne. Ya sauka ya shiga cikin akwati, amma bai yi masa daidai ba, ya fito. Wargaji kuma ya ce lalle nawa ne, bari mu gani. Sai shi kuma ya sauka ya shiga ciki, ya koyi daidai shi kamar daɗi sai da aka gwada da shi sa'an nan aka yi shi. Ya cika shi har baya iya motsawa. Daga ciki ya miƙo hannunsa ya bakin akwatin nan, shikenan sai akwati ya kulle kam, ba ƙofar da wani haki zai iya shiga. Amma Wargaji bai yi Iliya ban kwana ba, bai kuma bar masa wata wasiya zuwa ga ubansa ba. Saboda haka ya ce Iliya ya buɗe shi, zai yi masa wasiya kuma su yi bankwana da juna. Iliya ya sa hannu yayi ya buɗe akwatin, amma ya kasa motsa ko da murfin. Ransa ya ɓaci, hankalinsa ya dugunzuma, ya ce Wargaji da ƙarfi, ba zan iya buɗe akwatin nan ba. Wargaji ya ce ɗauki takobi na na yaƙi ka sari gefen akwatin. Iliya ya sa hannu zai ɗauki takobi, amma ya kasa cira shi saboda nauyi. Ya faɗa Wargaji ba zai iya ɗauko takobin ba. Wargaji ya ce matso kusa da ni. Iliya ya matsa. Wargaji ya feso wa Iliya dukkan ƙarfinsa. Nan da nan Iliya ya ɗauki takobin da sauri kamar wanda ya ɗauki kara. Ya sari akwatin da ƙarfi. Ƙarar saran ta cika daji. Tsaunuka suka kama da wuta. Duk wurin ya ruɗe kamar sama da ƙasa za su haɗu don firgita. Tartsatsin wuta ya watsu ko'ina. Maimakon murfin akwatin ya buɗe, sai ya ƙara kullewa da ƙarfi. Wargaji ya ce wa Iliya ƙara sarawa dai da ƙarfi. Iliya ya sake saran akwati, amma saboda tsananin ƙara har Iliya da kansa ya gigice. Wuta ta kama, hayaƙi ya murtuke wurin, akwatin kuma ya ƙara kullewa. Can da ƙura ta kwanta, Wargaji ya ce Iliya matso in ƙara maka ƙarfi, zan baka dukkan ƙarfin da ke gare ni. Iliya ya ce ya shugabana, idan ƙarfin da ke gare ni a yanzu ya fi haka, ko ƙasa ba za ta iya ɗauka ta ba. Na gode ƙwarai, ina so ka faɗi dukkan abin da kake buƙata, idan ina iyawa zan yi maka. Wargaji ya ce ba sauran abin da za ka iya yi min, ni dai tawa ta ƙare. Kaga akwatin nan kabari na kenan. Na gode maka, Allah ya maka albarka, Allah ya fidda kai daga sharrin mutane. Idan ka samu damar komawa, ka yi min ban kwana ga mahaifina, ka faɗa masa irin ƙaddarar da ta same ni a wannan wuri. Allah ya ƙaddara saduwanmu a Dar Salam. Wannan magana ta Wargaji ta sa hankalin Iliya ya tashi ƙwarai, ransa ya ɓaci, ya rasa abin da ke masa daɗi cikin duniya, ya kuma rasa abin da zai yi, sai fashe da kuka. Ya roƙi Wargaji gafara, ya masa kyakkyawar addu'a. Ya nan a gefen akwatin yana kuka. Can da hankalinsa ya komo, ya tuna komai ƙaddara ce ta Ubangiji. Saboda haka sai ya tunani a ransa ya ce, ni Iliya yanzu in koma in faɗawa giji-giji ne, ai ba zai yi in koma wurin nan ba. Sai ya taka dokin sai hau, ya ta tafiya, bai san wajen da yake nufa ba. Ya bi gangaren tsaunin nan, ya ta tafiya har ya nisa. Sa'an nan ya waiwayo, sai ya hangi hawayen Wargaji suna zuba ta kafar akwatin. Tausayi ya ƙara kama shi, ya sake fashewa da kuka. Sai ya sauka ya zauna yana ta tunani, baƙin ciki ya rufe shi. Bayan ya daɗe a zaune, sai kuma ya tashi ya ci gaba da tafiya. Iliya ya ta tafiya kwana da kwanaki, har ya kai wani ɗan gari ya sauka ya huta kwana biyu. Ba da daɗewa ba mutanen garin nan suka saba da shi, suka yi murna da zuwansa.
Ya zama dai kamar wani ɗan uwansu ne dama ya tafi wani wuri ya komo. Bayan ya huta, ran nan sai ce musu zai wuce zuwa birnin Kif. Mutanen nan suka yi mamaki ƙwarai. A kan hanyar birnin Kif kuwa akwai wani gawurtaccen dodo wanda ke tsare ayari ko taron 'yan yaƙi ya kore su ya kwashe musu dukiya. Komai jaruntakan mayaƙa, dodon nan yana iya kore su. Labarinsa ya shahara ko ina cikin ƙasar, har ma ya kashe hanyar sam babu mai binta. Ana kiran dodon Gogaji. Yana da 'ya'ya 9, daga cikinsu akwai wata yarinya ana kiranta Malele, tana da ido ɗaya. Ita ce ta gaji dukkan sirrice-sirricen Gogaji da halayensa. Saboda sanin dodon nan, mutanen garin nan suka yi matuƙar ƙoƙarin su hana Iliya zuwa Kif, amma ya ƙi. Da suka gaji sai suka ƙyale shi, suka shawarce shi da ya sake hanya. Yana ce lalle dai shi ta wannan hanyar zai bi. Suka yi bakana da shi ya tafi. Iliya baya takama da komai sai takobi da ƙarfin da Allah ya bashi. Siddinsa yana da majayi 12, takobinsa kuwa ko dutse ya sara da shi zai raba shi biyu. Sa'annan kuma gajaran taka ko katta 100 suka tarar masa, ba shakka zai watsa su. Ana kamar gobe Iliya zai tashi, sai ya tafi babban masallacin garin, ya yi addu'a, ya roƙi Allah ya bashi sa'a. Ya ɗauri niyyar lalle zai tafi birnin Kif ta hanyar nan da aka ce ba ta biyuwa, ba ko zai fasa ba. Ya kuma yi alƙawari har ya isa birnin Kif ba zai yi amfani da makami ba, komai tsananin wahalar da ta same shi. Ya koma masaukinsa ya yi ta shiri. Asuba na yi ya hau dokinsa ya kama hanya ya ta tafiya. Ya kwana da kwanaki yana tafiya, babu gida kusa balle gari, sai daji. Yana nan har ya kai ga wani tsauni wanda aka ba shi labarin yawansa. Ya koga lalle haka ne. Ya dai dubi bisansa, ya kuma dubi tsawonsa, bai ga iyakarsa ba. Ya yi ta zaga shi, ko ya ga wani wuri mai sauƙi ya ƙetare ya rasa. Sai da ya kwana 5, sa'an nan ya samu wani ɗan wuri ya sa takobinsa ya gyara. Sa'an nan ya haye ya ta tafiya. Bayan kamar mako 2 yana tafiya, sai ya tarar da wani ƙaton kogi da aka ba shi labari. Ya sauka, ya duba wuri mai kyau, ya ɗaure dokinsa, ya sari itatuwa, ya yi bukka, ya kwance wa dokinsa siddi, ya sa kayansa cikin bukkar ya kwanta. Da gari ya waye ya samu wani ƙaton itace ya sare, ya shiga sassaƙar jirgi. Ya yi kamar wata guda a dajin, ba abin da yake yi sai aikin jirgi. Da ya ƙare ya sa dokinsa da kayansa ciki, ya ƙetare ya nufi birnin Kif. Daga kogin bayan ya sake yin tafiyar kamar kwanaki 20, ran nan sai ƙaraci wani gari shi Kanifu. Tun kafin ya isa bakin garin ya hangi rundunar 'yan yaƙi sun yi wa garin zobe, ba mai shiga ba mai. Suna jin mutanen garin ne kawai su galabaita, su da kansu su buɗe ƙofar su kuwa su shiga. In ko yaƙan nan ba su samu haka ba, to niyyar su su karya ƙofar da ƙarfi su shiga garin su ci shi da yaƙi. Mayaƙan nan suna da yawa, komai jaruntaka idan ya ga yawansu da irin shirinsu lalle ba zai iya faɗa musu ba. Manyan garin kuwa duk sun taru a babban masallacin garin suna ta addu'a Allah ya sauwaƙe musu wannan masifa. A rurrufe ƙofofin garin duk. Allah maji roƙo. Kwaram sai ga Iliya ya tunkaro sansanin mayaƙan nan ta baya bisa dokinsa Kwalele. Shi bai san abin da suke ciki. Ya tasan musu zai shige ta cikinsu. Suka koyo masa kukan kura, daga mai takobi sai mai mashi, sai mai kulki, sai mai kibiya. Iliya ya tuna da alƙawarin da ya ɗauko cewa ba zai yi faɗa da makami ba har ya isa birnin Kif. Sai kawai ya zare dantsansa, ya yi Kwalele ƙaimi, ya zabura ya shiga cikinsu ya ce, har na maza bisa kanku. Suna bugunsa, yana bugunsu da hannu. Suka yi ta ɗauki ba daɗi, shi ɗaya tak. Kafin a jima ya watsa su, ya karkashe waɗansu, ya yi wa waɗansu rauni. Da dai suka ga ba dama sai sauran suka yi ta kansu suka gudu. Ba a bar kowa ba sai matattu da waɗanda ba sa iya gudu, sansani ya fashe. Wannan ita ce ranar farko da Iliya ya fara jarraba ƙarfinsa da jarumtakarsa. Ya wuce zuwa ƙofar gari ya tarar duk suna kulle. Sai ya koma da baya ya yi wa Kwalele ƙaimi, ya zabure shi ya daka tsalle, sai ga su cikin gari. Ya tafi fadar garin ya tarar ba kowa, duk suna masallaci wurin addu'a. Bai tsaya ba sai ya tafi masallacin. Ya tambaye su dalilin taruwarsu a wurin. Liman ya ba shi labarin mayaƙan nan duka.
Iliya ya ce, to yau Allah ya amshi addu'arku, babu sauran mayaƙan nan, duk na kore su, ku saki jikinku, ku miƙe ƙafafu. Jama'a suka dubi Iliya suna mamakin maganarsa kawai, amma ba su yarda ba. Da Iliya ya ga alama ba su yarda da zancensa ba, sai ya ce su aika a leƙo ta kan ganuwa a gani. Waɗansu manya suka ce a jarraba a gani. Nan da nan aka tashi waɗansu jarumai suka hau ganuwa suka hanga. Ba su ga kowa ba sai matattu da masu rauni kawai kwance hululu. Tun daga can suka fara kururuwar cin nasarar yaƙi. Suka kawo labari wurin sarki. Gari duk ya harƙume da murna. Nan da nan suka fara kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Sarki da dukkan manyan gari suka taru suna ta kallon Iliya suna mamaki, suna kuma yi masa godiya. Shi kuma ya ba su labarin yadda abin ya faru. Da dare manyan gari duka suka taru, suka shawara, suka ce wa Iliya ya tsaya, idan sarkin garin ya mutu su yi masa sarauta. Suka kuma tara zinare mudu 1000 da tarin azurfa mai yawa da sauran kaya masu tsada suka bashi. Shi ko ya ce baya buƙatar komai nasu, abin da yake so kawai su nuna masa hanyar birnin Keb. Da mutanen nan suka ji inda za shi, sai duk suka katse, suka ajiye zuciya, waɗansu suka yi salati. Sarkin garin da liman da sauran manyan gari suka taru suka yi tararashin Iliya don ya haƙura da zuwa Keb, don ku sun tabbata zai halaka ne. Suka faɗa masa duk labarin dajin da ke hanyar, wanda rabon da wani mahaluki ya bi tun wajen shekaru 50. Ba komai a dajin daga giwaye sai miyagun namun daji da kuma dodon nan Gogaji ɗan fashi. Jarumai fiye da 100 sun tafi don su kashe shi, amma ya gagara ya kashe su. Duk irin waɗannan labarai na ban tsoro ba su firgita Iliya ba, sai ma suka ƙara masa ƙarfin tafiya. Ya ce, ni dai ku nuna min hanya kawai, idan na halaka Allah ya haɗa mu da alheri a ranar kiyama, in kuma na kuɓuta to Allah ya sa ina da halin dawowa garinku in sake taimakon ku fiye da wanda ne muku a yanzu. Suka haƙura dai suka ƙyale Iliya, suka sa shi a hanyar birnin Keb, suka yi masa rakiya, suka yi ban kwana ya tafi. Ya kwana da kwanaki cikin ƙungurmin daji, babu komai, daga tsaunuka sai duwatsu sai kwazazzabai da ƙoramu. Wani lokaci ma ruwan sama ya bashi kashi, a waɗansu wuraren ma kamar Allah bai taɓa sa wata halitta ta bi ta wurin ba. Kwanci tashi ran nan sai Iliya ya shiga dajin da Gogaji yake. Yana ta tafiya har ya kai ainihin inda aka ce yana zama. Tun daga nesa Gogaji ya hangi Iliya tafi. Abin da ya rabu da gani shekara da shekaru. Sai maza ya zaro kulkinsa ya shiga shiri yana lashe-lashen baki. Ya nufi wajen Iliya yana tafe yana kuwa, hayaƙi na fita daga bakinsa. Saboda tsananin gaza da kururuwa har kwalele ya firgita, ya sassarfa ya durƙushe. Iliya ya fusata ya buge shi, sa'an nan ya miƙe. Gogaji ya taso wa Iliya haikan zai kashe shi. Amma Iliya ya tuna da alƙawarinsa, ba zai yi faɗa da makami ba. Sai ya ɓallo wani itace ya gyara ya ɗana a bakansa maimakon kibiya. Ya auni Gogaji da kyau a ƙahon zuci ya sakan masa, maimakon ya same shi a ƙirji sai ya same shi cikin kunnen hagu, ya ƙullo ta kunnen dama. Gogaji ya sama ya faɗo, ya tashi ya wata irin ƙara, ya sake faɗuwa rim, sai ka ce giwa ce ta faɗi. Nan da nan Iliya ya sauka, ya ƙuƙƙunce Gogaji, ya ɗaure shi da asalwayin dokinsa, ya kaɗa shi gaba, suka nufi wurin kwanansa, wato wurin da 'ya'yansa suke. Suna tafiya har suka ƙetare wani kwazazzabo, suka isa wata ƙorama mai kurmi a tsakanin duwatsu. Wurin kuma wani ƙaton lambu-lambu ne, an shafe tsakiyarsa da duwatsu kamar siminti. An kakkafa waɗansu manyan ƙarafa kamar azaru, an yi babban ɗaki. Da 'ya'yan Gogaji suka hango su Iliya tafe, tun daga nesa suka fara murna, suna tsalle suna cewa, alo ga baba can tafe ya kawo mana nama. Ashe yau muna da shagali. Wannan ya ce ni ke da kai, wannan ya ce shi ke da ido, wannan ya ce shi ke da ƙafa. Sai Malele wadda ta yi irin sihirin nan ta ce musu, kai sakarkaru, ku duba sosai, yau ubanmu ne aka kamo ba shi ne ya kamo ba. Sai suka yi ƙuri da ido suna jiran su Iliya su iso. Tun daga nesa Gogaji ya ce wa 'ya'yansa kada su sake su taɓa Iliya. Amma duk da haka sai da Malele da yake ba ta jin magana ta ciro ɗaya daga cikin azarin nan Na ƙarfe ta kwaɗa wa Iliya aka. Iliya ko duban ta bai ba. Ta sake ɗagawa za ta ƙara, sai Iliya ya fusata, ya sa hannu ya fusgo ta, ya jefa ta sama, ta faɗo ta ragwargwaje. Gogaji ya ce, ana faɗa muku ga irin ta nan. Ya ce wa 'ya'yansu kawo burgamin zinariya 100 da burgamin azurfa mai tan da na lu'u-lu'u 50 su ba Iliya don ya sake shi. Iliya ya ce, bar kayanka, ba na son ko anini, buƙata ta in tafi da kai birnin Kif. Ya tura ƙiyar Gogaji, suka kama hanyar birnin Kif, ya bar 'ya'yan Gogaji suna ta kuka. Ana nan kwanci tashi suna tafiya har ran nan suka kai birnin Kif. Iliya bai nufi ko ina ba, sai ya tafi masallacin garin, ya ɗaure dokinsa, ya kuma ɗaure Gogaji, ya ce masa kada ya sake ce zai gudu. Gogaji ya ce, wane shi da zai iya gudu? Nan da nan Iliya ya tafi fada, ya aika a faɗa Waldima sarkin garin cewa gashi ya sauka. Ya fito daga Kanifa ne, ya biyo ko ta hanyar nan da ba ta biyuwa. Waldima ya mamaki ƙwarai, har bai yarda da ɗan saƙon ba, ya sa aka isa da Iliya wurinsa. Ya tambayi Iliya garinsu da labarinsa. Iliya ya faɗi duk abin da ya gudana tun daga farko zuwa ƙarshe. Amma duk da haka Waldima bai gasgata shi ba sosai cewa ya biyo ta wannan hanya. Waɗansu a wannan wurin ma sai suka riƙa cewa Iliya, ƙarya kake yi. Hanyar da manyan barade da dakaru suka kasa bi, sai kai zaka ce ka biyo ta kai kaɗai? Ƙarya ne. Daga nan ran Iliya ya ɓaci, ya ce, ku tashi mu tafi babban masallaci, zan gwada muku shaida. Sarki da sarauniya da mutanen gari suka ɗunguma sai masallaci. Kowa ya arba da Gogaji ɗaure, sai ya baya kamar ɓera ya ga kyanwa. Duk wuri ya ruɗe, sai mutane ke ta gudu suna komawa gida. Da Iliya ya ga haka sai ya daka mutane tsawa, suka ƙara razana fiye da ganin Gogaji. Suka rasa inda za su nufa, duk suka yi dabur-dabur. Waɗansu suka faɗi kwance, waɗansu suka shiga cikin kwarurruka suka ɓuya. Waldima shi da kansa ya firgita, ya ce wa Iliya, mun yadda lalle ta wannan hanya ka biyo, don kuwa mun ga shaida ta sosai. Yanzu sai mu tafi gidana ka huta, ka ci abinci, sa'an nan da maraice mutane za su taru mu sake zuwa kallon Gogaji. Muna so ka sa irin gazan nan da yakan yi wa taron mutane idan ya tare su. Iliya ya ce to yanzu yana jin yunwa, sai a kai masa abinci da giya don ya cika cikinsa. Ya ji ɗan yin daɗin gaza ko? Waldima ya sa aka kai masa tulunan giya wajen metan da kaɓukan abinci masu yawa. Gogaji ya ce ƙoshi. Kafin maraice duk labari ya watsu cikin gari. Kowa ya ƙosa lokaci ya yi ya zo kallo. Sarki da sarauniya suka ci ado suka fito, suka iske fada ta cika makil da jama'a. Suka wuce gaba, jama'a ta bi su ɗu sai wurin Gogaji. Iliya ya ce, kai Gogaji, Sarki Waldima yana so ya ji irin gazan nan da kake wa mutane idan ka tare su a hanya. Gogaji ya buɗe ido ya ga mutane jingim, ya yi ɗan murmushi. Sa'an nan ya kafa bakinsa ƙasa ya tattake, ya yi wani irin ruri wanda bai taɓa yin irinsa ba, kamar aradu 10 suka faɗi gaba ɗaya. Ƙasa dai kamar za ta tsage a lokacin. Mutane don tsananin firgita har suka kasa gudu, suna zato duk inda suka nufa za su haɗu da shi. Waɗansu suka suma a nan, waɗansu suka faɗi kwance wai suna jiran mutuwa ta zo ta ɗauke su. Muƙarrabai don razana har suka kaɗe sarki da sarauniya ba su sani ba don firgita. Daga nan Iliya daka Gogaji tsawa don ya yi shiru. Ohoho, Iliya ɗan mai ƙarfi, tsawar da ya yi har ta fi gazar Gogaji ban tsoro. Mutanen da ke da ɗan sauran motsi ma sai suka katse sosai, suna zato ko Gogaji ne ya taso zai halaka su. Gogaji shi ma kuma can ya firgita ya rasa wajen da zai nufa. Ya faɗi gaban Iliya a gigice yana hurwa yana cewa, na baka dukkan dukiyar da ke gidana, ni dai kada ka halaka ni. Iliya ya ce, Gogaji, ba na son komai naka, kashe ka zan yi. Wannan shine sakamakon abin da kai wa mutane shekara da shekaru. To alƙawarin da Iliya ya cika, tunda ya kawo birnin Kib bai zubar da jini ba. Daga nan ya tafi da Gogaji bayan gari, ya ciro kibiyarsa guda ya ɗana a bakansa ya sakan masa a maƙogwaro. Gogaji ya tsalle sama ya faɗi matacce. Iliya ya koma fada ya faɗa sarki. Jama'a duk suka yi ta murna.
Kuma sarki don ya nuna farin cikinsa ga Iliya sai tara dukkan manyan gari da attajirai ya shirya biki ƙasaitacce. Bayan Iliya ya huta kwana kaɗan sai ya ban kwana da sarki ya ce zai yi gaba. Cikin yawace-yawacen da Iliya ke yi, ran nan sai ya je wani babban gari wanda ya shahara ga yaƙi. Garin ku sarauniya ce ke mulkinsa. Yarinya ce ƙarama 'yar shekaru 20, ga ta kyakkyawar gaske kuma ga ta jaruma. Ba daɗe ba Iliya ya ɗaura aure da ita. Suka zauna kamar wata 3 tare cikin jin daɗin duniya da annashuwa. Ran nan suna zaune sai kawai Iliya ya tuna da yaƙe-yaƙe. Nan da nan sai fuskarsa ta sake ya shiga tunani. Ya ce wa sarauniya, ina so in shiga duniya kaɗan in ga irin abin da take ciki. Na daɗe ban motsa jikina ba. Hankalin sarauniya ya tashi. Ta yi rarrashin duniyan nan Iliya ya haƙura ya ƙi. Har ta ce za ta ba shi sarautar, amma bai yadda ba. Ta fashe da kuka ta rungume shi tana ba shi magana. Iliya ya ce, da ma kin daina kuka, dan tafiya kan ba shakka zan yi ta. Yi fatan Allah ya sa muna da rabon ganawa da juna. In kuma babu, na fata Allah ya haɗa fuskokinmu a Dar es Salaam. Asuba na yi Iliya ya jefa kwalele siddi ya taka ya hau. Daga shi sai mashi da takobi da kulki rataye. Ya milla abinsa cikin duniya ya ta yaƙe-yaƙe. Duk inda ya ji ana hargitsi sai ya nufi wurin ya yaƙe shi ya kafa salama kana ya wuce. Ashe lokacin da Iliya ya bar sarauniyar nan ta samu ciki, bayan watanni kaɗan ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Falalu. Ana nan yaro ya fara girma, da ganinsa kaga ubansa. Duk irin halin Iliya, ubansa Falalu bai bar ko ɗaya ba. Har ran nan dai ya isa misalin mutum, ya zama jarumin gaske wanda baka masa duk karkaran nan. Ran nan sai ya tambayi uwarsa ko wane ne ubansa, ta ce ya mutu tun ba a haife shi ba. Tun daga nan Falalu ya ce shi ma zai shiga cikin duniya ya ta yaƙi har ya mutu kamar ubansa. Abin duniya ya damu uwarsa. Ta yi rarrashi, ta yi rarrashi, ya ce shi dai sai ya gaji ubansa. Ta ga ba za ta iya hana shi ba sai ta ce masa, to idan dai ka tafi wurin yaƙe-yaƙenka, in ka gamu da wani ana kiransa Iliya ɗan mai ƙarfi, ka roƙe shi gafara ka wuce, kada ka yi yaƙi da shi, ban da shi ba mai iya samun nasara a kanka. Da jin haka sai Falalu ya shiru lokaci mai tsawo, sa'an nan ya ce to, yi ban kwana ya tafi. Falalu ya san uwarsa sarauniya ce, kuma yana zato lalle ubansa ya kasance sarki. Saboda haka uwar ta ji tsoron kada ta faɗa masa ubansa ba sarki ne ba, wani mayaƙi ne kuma talaka, ya yi fushi ya kashe kansa. Ya dai shiga duniya, ya yi ta yaƙe-yaƙe. Ko ina kuwa sai nasara yake samu, har ya shahara ƙwarai. Duk ƙasashen birnin Kef da na Kanifo suka kare da shi, suna tsoronsa iyaka. Sai ya shiga ko ina cikin ƙasashen nan ya ɓarna, ba mai iya taransa. A lokacin Iliya kuma yana can ya nutsa cikin duniya, yana ta karo da mazambata masu cutar jama'a ba dalili. Shi baya zalunci, baya son kuwa mai zalunci, don haka ba shi da abokin gaba sai azzalumi. Wata rana da maraice yana zaune yana shan iska, sai birnin Kib ya faɗo masa a rai. Ya tuna Waldima sarkin Kib da irin hargitsin da ya sha da Gogaji ɗan fashi. Sai ya ce a ransa, lalle na daɗe rabona da wajejen nan, ya kamata in je in ga irin halin da suke ciki. Gari na wayewa ya shiga ɗamaru, ya riƙe takobi da mashi da kulki, ya saka makwalele linzami ya nufi birnin Kib. A ranar da Iliya ya isa garin, ya tarar sarki ya yi kiran dina. Ya tara sarakunan ƙasar da 'ya'yan sarki da malamai da attajirai da jarumai waɗanda suka yi wata bajinta. Ko waɗanne an shirya musu rankin wurin zamansu daban. Kowa ya shiga kayan ado masu tsada. Sarki da sarauniya kuma suna zaune bisa kujeru a gefe guda, sai barori ke raba abinci iri-iri. Da zuwan Iliya bai jira an yi masa iso ba, sai faɗa cikin ɗakin dina. Bai zame ko ina ba sai wurin sarki, ya ɗan sunkuyar da kansa kaɗan, kana ya zauna gab da shi. Waldima bai gane shi ba, ya dube shi kawai a mara hankali ya ce, na yi murna da ka samu dama ka zo wurin wannan biki da na shirya don manyan mutane da.
Da jarumai da attajirai. Zan sa a baka wuri daga can gefe guda. Za ka ci ka sha kyauta. Ko da yake baka ɗaya daga cikin irin mutanen da aka shirya dina domin su. Amma kuma kai daga ina kake? Mutumin wanne gari ne? A halin wacce zuriya ce kai? Jin haka sai Iliya ya fushi. Ya dai tabbata babu jarumi kamar sa duk cikin taron. Sa'an nan bai kamata sarki ya manta da shi. Kuma kamar sa ma a ce a ware shi waje ɗaya ya kuma ci abinci kyauta. Sai ce, kai Waldima, ni ne zan ci abincinka kyauta? Ni za a faɗa wa haka a cikin mata? Da fa jaruman nan suka ji an ce musu mata, sai duk suka dubi Iliya da fushi. Ɗaya daga cikinsu ya miƙe ce, kai sarki kake faɗa wannan magana? Ƙarya kake yi. Ina ka ga mata a nan? Sai fa in kana hauka ne. Zuciyar sarki ta harzuka. Ya kira jarumai shida ya ce su fitar da Iliya waje. Suna matsawa, Iliya ya zubar da su matattu duka. Iliya ya sake cewa jarumai 10 su kama shi, su kuma nan take Iliya ya kai su lahira. Wuri fa ya mutse, ƙura ta sama, sai rincimi ake yi. Aka tattaka, waɗansu suka mutu, waɗansu suka gudu. Iliya ya fita abinsa, ya hau dokinsa ya tafi kasuwar garin ya sayi abinci, ya tara mutanen garin ya ce su ta ci. Waɗansu suka ce suna tsoro kada sarki ya ji labari ya aiko a kama su. Iliya ya ce musu, ku yi ta ci ba komai. Gobe war haka ni ne sarkin birnin Keb, zan ku naɗa muku sarautu. Saboda tsoro tilas suka ci abinci. Sai da aka daɗe sa'an nan suka saki jiki sosai, suka yi ta kwasa gara. Amma shi Iliya bai ci abincin ba, sai tafi wani gida da ake yin abincin sayarwa da shaye-shaye iri-iri masu tsada, ya yi tasa dinar a can. Abin duniya fa ya sha Waldima kai. Ga dai gawar mutane na hululu an bari a gidansa. Gashi yana jin yunwa bai ci abinci ba. An kashe kuku da su boyi duka. Sai Waldima ya leƙo ya tambayi waɗansu mutane ko sun san mutumin nan da ya musu wannan aiki. Sai wani mutum ya ce, Allah baka nasara, ai Iliya ne wanda ya taɓa zuwa nan da gagararren ɗan fashin nan Gogaji. Sarki ya ce, haba sai haka, na san ba mai iya yin haka sai shi. Sa'an na ya tambaya ko wani zai iya zuwa ya rarraso shi ya zo da shi. Duk fadawa sai kowa ya shiru, suna tsoron ransu. Can sai wani ya ce zai tafi. Da ya kusa da Iliya sai ya laɓaɓa ta bayansa har ya kai kusa da shi, ya ce, ka zo sarki na kira. Sai ya juya da gudu. Iliya ya yi shiru yana jiran ya ga wanda aka aiko ya kewayo faɗa masa, amma bai ga kowa ba. Ya waiga bai ga kowa ba, sai ya ce, haka nake zato, wane yaro wane sunansa, da ya tsaya da bai kai labari ba. Iliya ya aika Waldima cewa yana tafe, amma ya sa a yi shela tukuna birni da ƙauye duk kowa ya taru a ƙofar fadarsa, shi ma zai yi tasa dinar. Masu yin abincin sayarwa su kuma a faɗa musu duk su yi mai kyau mai tsada, shi zai sai duk ya ba mutane. Aka faɗa sarki, nan da nan da rawar jiki ya sa aka yi shela, aka sanar da kowa da kowa abin da Iliya ke so ya yi, har waɗanda ba su taɓa yin abincin sayarwa ba ran nan sun yi. Mutane kuma har waɗanda suka daɗe rabansu da zuwa birni sun zo. Filin fada da ya cika makil, Iliya da kansa ya nuna kowa inda zai zauna. Ya rarraba mutane ƙungiya-ƙungiya, ya sa sarki daga can gefe kamar wani almajiri. Sa'an nan ya shiga raba kayan dina. Da aka ƙare, Iliya ya ce wa sarki, to yanzu fa na huce. Tun kafin mutane su watse, sai sarki ya miƙe ya ce a faɗa mutane ya yi murna da wannan dina ta Iliya, amma yana so gobe a sake taruwa zai yi wata dinar saboda murnar zuwan wannan baƙo. Kashe gari mutane suka sake taro fiye da jiya. Sarki ya sa aka shirya dina da ba a taɓa yin kamar ta ba a ƙasar. Aka shirya wa kowace ƙungiya wurin zamanta daban. Sarki da sarauniya da Iliya kuma a ran nan wurin zaman su guda ne. Aka ci aka sha aka yi ta shagali. Can da Iliya ya ga giya ta buge kowa a taron har da sarki, sai tashi tsam ya silale ya fita, ba wanda ya san inda ya nufa. Dan kada ma a gane shi, sai ya shiga irin ta alhazai ya nufi wani ƙauye kusa da birnin Keb. Da Da giya ta saki sarki ya duba bai ga Iliya ba, ya sa aka dudduba ba a gan shi ba. Aka dai bi sawu har hanyar ɗan ƙauyen nan, amma ba a ga kowa ba sai wani Alhaji. Aka koma aka faɗa sarki. Abin duniya ya ruɗe wa sarki, ya yi zato ko Iliya bai huce ba ne. Iliya bai tsaya ba sai wani gida inda ake sayar da wata irin giya mai tsada wadda sai sarakuna ke iya sayanta. Ya ce da mai giyan nan yana so zai siya. Mai giya ya dube shi, ya gan shi tsofai-tsofai ba alamar anini tare da shi, sai ya daka masa tsawa, kai dattijo, tafi inda za ka tun da wuri, ai ba irin ku nake sayarwa da giya ba. Mutum ka tsufa amma baka san ka tsufa ba, ka taho da hanci duk majina ga tsimma ka ce kana son giya, to ba za a sayan maka ba. Sai Iliya ya ƙara maraicewa, ya rarrashi mutumin nan amma ya hana shi. Sai Iliya ya faɗi ya linshe ido, ya yi kamar ya suma. Mutanen da ke wurin suka ce wa mai giyan nan, idan baka bashi ba zai mutu, kaga ka jawo wata rigima kenan. Aka ɗebo giya aka sa wa Iliya a baki, nan da na ya farfaɗo. Aka ƙaro masa mai yawa ya sha ya ƙoshi har ya bugu. Shikenan sai ya shiga kantin giya, ya kwanciyarsa ya ta share barci. Da dare ya ƙwarai masu kantin suka tada shi, ya ƙi tashi, sai suka rufe kantin da shi a ciki. Tunda asuba Iliya ya tashi, ya sa ƙafa ya buge ƙyauren kantin nan. A cikin kantin akwai waɗansu gangunan giya manya-manya waɗanda komai ƙarfin ƙato ba zai iya ɗaga ganga guda ba, balle ya tafiya da ita. Iliya ya kwashi guda uku, ya maƙale kowace ɗaya a hammata, ya riƙa tura ɗaya da ƙafarsa. Yana tafe yana cewa duk wanda ke so ya sha giya ya zo nan, har wanda baya sha ma in yana so ya zo. Daga can masu giya suka je suka biyo shi, suka yi suka yi su ƙwace gangunan giyarsu, abu ya faskara. Sai suka tafi suka kai ƙara wurin alƙali. Alƙali ya aika aka raraso Iliya. Da jin labarin sai Waldima ya tsargu, ya tabbata ba mai iya yin haka sai Iliya. Don haka da zuwansa sai ya ce, haba Iliya, da ma ka komo cikin kamarka ta sosai. Sai Iliya ya bushe da dariya, ya komo kamar yadda kowa ya san shi. Ya biya masu giya kuɗinsu, ya ba su sauran giyar. Da dare yayi, bayan an gama hira duk fadawa sun watse, sai Waldima kaɗai da Iliya. Waldima ya ce masa, ina so ka taimake mu, ka kuɓutar da mu daga sharrin wani riƙaƙƙen ɗan hari wanda ake kira Falalu. Ko ina ya ratsa cikin ƙasar nan sai ya riƙa ƙwace yana raba mutane da dukiyarsu, ya kuma ba su kashi. Ya dame mu ƙwarai, ba muku da wani wanda zai iya tararsa sai kai kaɗai. Iliya ya murmushi ya gyara zama, ya murza gashin baki, ya san ranarsa ta zo, ya ce wa sarki, Allah ya baka nasara, an gama. Allah dai ba mu sa'a. Ina so daga cikin jarumanka da kake takama da su, ka zaɓo min shida mu tafi tare. Amma mutanen nan guda shida ba don komai Iliya yake buƙatar su ba, sai don ya jarraba jarumtakarsu. Waldima ya umarci jarumai shida su shirya su bi Iliya. Da lokacin yayi, jaruman nan suka shirya. Iliya na gaba suna biye da shi, suka nufi hanyar da Falalu ke wucewa. Can wajen asuba sai suka ji motsin Falalu tafe, yana keta itatuwa kamar toron giwa. Yana tafe yana shaƙar iska abinsa, don ya san ba mai iya taransa da faɗa. Ya zo ya wuce ta kusa da inda su Iliya suke ɓoye, bai gansu ba. Sai Iliya ce da jaruman nan, wa zai iya bin sa ga inda ya nufa? In kuma ya ga da dama ya tone shi da faɗa. Duk sai suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce zai bi shi. Sai wannan ya dubi wannan, wancan ya dubi wancan. Iliya ya dubi babban sai ya ce tafi. Jarumin nan bai gardama ba, ya tashi ya ƙara jan majayin dokinsa ya hau ya bi sawun Falalu, amma duk zuciyarsa tana ɗarɗar, yana tafe yana ƙulle-ƙullen yadda zai yi a zuci. Ya dai tabbata idan suka yi ido huɗu da Falalu, shi ba zai kwana ba. Ya ta tafiya har ya fara hangen Falalu. Can sai hangi Falalu ya tsaya, ya dubi kansa, ya kuma dubi kayan faɗansa, ya dubi dokinsa, ya dariya, ya zaburi dokinsa kaɗan, ya yi taɓi, ya jefa mashinsa sama, ya bi ya cafe yana kirari yana cewa, yau ko da Iliya ta haɗa mu makara. Yau ina zan gamu da Iliya. Sa'ad da jarumin na ya ji Falalu ya ambaci Iliya, sai ya tuna shi ma jarumi ne. Nan da nan zuciyarsa ta motsa, daga can nesa ya ce, Falalu, ƙaryarka ta sha ƙarya, maza bisa kanka. Idan ka sake kuka yi arba da Iliya, Sai dai wani ba kai ba. Falalu fa ya juyo a fusace ya game magana. Ya wata irin kururuwa mai ban firgici kamar arada ta faɗi. Sai hayaƙi ya riƙa fita daga bakinsa har da wata irin walƙiya kamar hadari ya taso. Akwai wata ƙorama kusa da shi, nan da nan sai ruwanta ya kaɗa yana kumfa, ya nufi jarumin na asukwane, shi kuma ya juya a guje ya koma wurin su Iliya. Saboda sauri har dokinsa ya sassarfa ya faɗi. Ya dai tashi da rawar jiki ya sake hawa ya ci gaba da sukuwa har ya kai wurin Iliya yana haki kamar ransa zai fita. Da ya farfaɗo kaɗan ya faɗa Iliya abin da ya faru. Duk abin nan Iliya zaune yake. Ko da ya ji labarin ku sai murmushi ya ƙara kishin gida. Ya riƙa wasa da ƙafarsa. Ya dubi jaruman nan ya ga duk sun ruɗe, kowa ido ya fito. Ya ce Allah sarki, tsufa ya zo mana, gashi kuwa ba mu da magana. Sai wobe ya tashi ya tafi wurin Kwalele ya shafe shi ya masa kirari. Kwalele dokin Iliya, Kwalele dokin yaƙi, ba ni sai shi ka ba ni ku ba da aranka. Kwalele ya haniniya kamar ya san abin da Iliya ke faɗa. Daga nan Iliya ya gyara, ya ɗauko siddi ya aza, ya ɗaura tamam, ya saɓi kulki ya rataye takobin wargaji, ya ɗau mashi da kwari da baka ya zabura ya nufi wajen Falalu. Da suka kusa haɗuwa sai Iliya ya fara hargowa yana cewa kai lalataccen mardi ɓarawo, don me ka shigo ƙasarmu ba da izinin ba? Falalu ya ƙara harzuka ya cika da fushi ya zaburo dokinsa. Iliya kuma ya kwarari Kwalele, za a yi karan battar ƙarfe. Suka haɗu suka ja baya, kowannen zai ja kulkinsa, suka yi ta rusa juna. Kowanne aka buga sai ka ji kamar ana fasa dutse da nakiya. Dajin wurin duk ya ruɗe da aman duka da rurin mazaje. Itatuwa da ke kewaye da wurin duk aka tattake su. Suka yi ta yi har duk kulaken nan suka karye, babu wanda aka yi wa rauni. Kana suka jawo takubba, ji kake kakakas kakas suna sare juna. Idan takubba suka gamu sai tartsatsin wuta ya tashi ya sama kamar walƙiya. Kafin a jima takubba suka lalace. Kowannensu kuma ya sunkuci mashi suka yi ta suka juna har ma sun suka karere. Daga nan sai suka yi tsaye cirko-cirko suna kallon juna kamar zakaru. Da suka huta sai suka kama faɗa hannu da hannu. Suka yi ta yi har dare ya yi, gari ya waye, rana ta fito ba su rabu ba. Suka sake wuni suna ta damba da kokawa har dare ya yi ba su rabu ba, sai da suka kwana uku. Can Falalu ya tuna shi yaro ne, ya kwashi Iliya ya sama da shi, ya fyaɗa da ƙasa ya bi ya danne, ya zaro wani gajeren gatari ya kirɓa masa a ƙirji. Saboda zafin naman Iliya da iya yaƙi ya goce, gatarin ya sari ƙasa. Ya wuf ya riƙe hannun Falalu da kyau, ya dube shi ya dariya ya ce kai yaro manya gabanka. Kura ba farkakkare ba ce, ɗan farka, rubutaccen al'amari ba shi canjuwa. Samari daga ina ka fito, mutumin wace ƙasa ce kai, wa ya haife ka? Falalu ya ce yaro yana bayan uwarsa, kuma ba ruwanka da ƙasanmu ko iyayena. Wohoho, ai sai ka ce ya watsa wa Iliya wuta. Ya fusata ya sunkuci Falalu, ya wujijjiga ya kwara da ƙasa ya biya taki. Tsoho mai dakawa yaro kashi ya ce manya ke magana da kai yaro, ka faɗa min abin da na tambaye ka ka huta. Falalu ya cire kai ya dubi Iliya ya ce kai dattijo, ko giwa ta san zaki, ai ba kamata ke magana biyu ba. Abin da na faɗa maka da farko shine. Iliya ya ƙara fusata ya tallabo kan Falalu zai masa fashin albasa da wani irin mulmulallen ƙarfe wanda aka yi don irin wannan rana. Falalu fa ya ga halaka a fili sai ya ce tsaya ka yi min rai, zan faɗa maka. Sa'an nan Iliya ya saki kan. Tilas ba haƙuri ba, bugu mai kashe kura, baban Falalu sai dubu ta taru. Muryar Falalu na rawa ya ce uwata sarauniya ce, amma ubana wani mayaƙi ne shahararre ya kwa mutu. Da na girma ni kuma na ce sai dai in mutu wurin yaƙi kamar sa. Lokacin da zan fito daga gida ta min addu'a, ta kuma yi min wasiya cewa duk inda na gamu da wani da ake kira Iliya ɗan mai ƙarfi in roƙe shi gafara in wuce, kada in yi faɗa da shi, wai shi kaɗai zai iya halaka ni cikin duniya.
Wannan shine iyaka abin da zan iya faɗa maka game da labarina. Da jin haka sai jikin Iliya ya sanyi, ya gane lalle Falalu ɗansa ne. Sai ya tasa shi a gaba, sannan ya rungume shi yana kuka, ya sumbace shi ya ce, ɗana, Allah ya ba mu haƙuri mu duka. Wannan abu rashin sani, na gafarce ka duniya da lahira. Na kuma yi murna ƙwarai tunda na samu mai gado na. Sa'an nan kuma ya faɗa masa yadda aka yi har ya auri sarauniya da irin halin da ya barta ya shigo duniya. Daga nan ya ce, to yanzu sai kai shiri ka tafi gida, ka gaishe ta ƙwarai, ka ce idan Allah ya yarda wata rana za mu haɗu da ita. Falalu ya tashi ya kakkaɓe ƙura, ya durƙusa ya ban kwana da ubansa, ya hau dokinsa ya tafi. To abin da sarauniya ke gudu ya faru. Dama ba ta so Falalu ya gane Iliya ne ubansa, ba wani sarki ba. Gashi ko yanzu ya gane haka. Da ya sassa ƙofar gidansu ko sauka bai yi ba, sai kira da ƙarfi ya ce, ya ke wannan tsohuwar banza munafuka, ashe wani matsiyacin talaka kika aura aka same ni ba sarki ba? To fito, asirin ki ya toni yau. Ta fito da rawar jiki tana kuka, ta durƙusa gabansa ta ce, gani. Falalu bai yi wata wata ba sai ya ɗauke kanta da takobi. Duk abin nan bai sa zuciyar Falalu ta yi taushi ba, balle ya ji tausayi. Sai ma ya juya ya ce, bari kuma in koma in kashe Iliya, shi kuma ɗaya munafiki. Ya juya linzami ya kama hanyar da ya fito, ya yi ta tafiya kwana da kwanaki har ya isa garin da Iliya yake. A lokacin ya tarar da Iliya yana kwance yana bacci. Sai ya shiga ya dubi ƙirjin Iliya ya kafta masa gatari.
Ko da Falalu ya sari Iliya, sai ya samu wata ɗamara ta ƙarfe da ke ƙirjinsa ɗaure kamar gaba-gaba. Gatarin ya tsalle sama kamar an sari dutse. Iliya farka daga bacci ya ga Falalu ne tsaye yana riƙe da gatari. Ya ya kama kafaɗarsa guda, ya yi hajijiya da shi, ya fyaɗa shi ga bangon ɗaki gwam. Nan take Falalu ya mutu ko shura bai yi ba. Shi kuma iyakarsa kenan. Da yake mutanen ƙasar ba su san kamar Falalu ɗan Iliya ba ne, sai suka yi ta murna suka ƙara ɗaukaka shi saboda ya kashe shi. Nan ta Falalu ta ƙare, Iliya kuwa ya ci gaba da yaƙi da gwagwarmaya cikin duniya. Wata rana Iliya na zaune yana shan iska a wani ƙaton lambu a bakin kogi, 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 a bakin kogi.